Yake son haɗin kan al'umma, ba rabuwar kan al'umma ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar da mu ƙwarai daga kada mu rarraba. An gaya mana wannan addini zai rabu kaza, wannan zai rabu kaza. To amma ba ana buƙatar rarrabuwan ba ne. Yana daga cikin alamomin alkiyama a samu rarrabuwan kan al'umma. To Allah ya gaya mana wa tasimu bi hablillahi jami'an. Alhablu shine kalmar tauhidi, kalmar musulunci, al-islam. Riko da musulunci gaba ɗaya. Abinda yake haɗa al'umma a kai shine tauhidi. Tauhidi shine ke haɗa kan al'umma, domin tauhidi shine jigo na addinin Islam. Kingin abin da zai biyo baya, in dai an samu tauhidi, to abubuwa ne masu sauƙi. Ba ina nihin aikata abubuwan sun saba ma Allah ba, a'a, shi dai tauhidin in kana ciki to kana nan a matsayinka na musulmi, matukan ba ka yi abubuwan da zai hidda ka musuluncin ba. Kana nan a cikin da'irar ainihin kalmar la ilaha illallah. Can in muka duba, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Allah, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kaga lalle Allah baya yin gafara ga duk wanda ya mutu yana shirka da Ubangiji. Lokacin da ya mutu bai tuba ba, ya zama musulmin shi a kai, ya mutu mushriki arne, to Allah bai yin gafara a kan shi. Amma wa yaghfiru ma duna zalika, yana gafarta ma kuma bayan abin da bai kai shirka ba, liman yasha, wanda ya ga dama. To kaga musulmin da yake cikin musulunci ya iya yiwuwa yana wasu ayyuka na saɓon Allah, kaba'ira da makamantan haka. Kai, ko da bid'a yake yi, to wannan bai sa ya zamanto a ce ba musulmi ba ne. Matuƙar bai halasta abin da Allah ya haramta ba, bai kuma yin bid'ar da ta kai shi ga shirka, to yana nan musulmin shi. In ya mutu yana wasu abubuwan da suke saɓon na Allah ne, to yana cikin mashi'ar Allah. In Allah ya ga dama ya yafe masa, in ya ga dama ya masa azaba. Yafiyar nan tana samuwa saboda me? Yana ɗauke da tauhidi. Shi kaga kenan kada musulmi ya ce ma ɗan uwan shi kafiri, alhali kalmar kafircin da zai jefe shi da ita ba ta kai shi ga kafircin ba. Kai, ko da ta kai shi ga kafircin, in dai da'awa za ka yi kirawo shi zuwa musulunci, kar ka fara jifarsa da mummunan abu. Ka kira shi da laushi da tausasawa, kar ka kira shi da tsawon da munanawa. Wasu in aka kira su da munanawa ga ainihin nuna muni muni da ainihin lalata rayuwarsu kan kaza, to zai yiwu ka ƙara kora su su yi nisa da kai. Wanda kusan wallahi malam, akwai da'awoyi da nake gani a social media, ina ganin irin waɗannan da'awoyin da ake ba su dace ba. Ka ambaci sunan mutum, ka ainihin aibanta shi, ka kafirtar da shi, ka kai shi wuta, kuma wai kai da wanda kake so kake ya dawo ya bi daidai. Wannan ba daidai ba ne. Salo na da'awa da misaloli da Allah ya dinga buga mana a cikin Alƙur'ani, Allah zai siffanta mai kaza, mai yin kaza, mai yin kaza. Shi da kansa in ya ji an ambata, ba ambaci sunan shi ba, amma an faɗi siffar shi, zai gane da shi ake, amma kuma an rufa shi. Kaga wannan shine salo na da'awa. Amma ka fito a social media, in wata ƙungiya ce, ka kafirtar da 'yan ƙungiyar, ka kafirtar da ƙungiyar, ka kuma ambaci suna. Shin dan Allah yaya za a yi a samu kyakkyawar fahimta da juna? Ba za a samu wannan ba. Ba za a samu wannan ba.
Shi ko da lokaci musulunci, ko da mutane kafirai ne, to ana ma'amala da su cikin ma'amalan dan da su da kyakkyawar ɗabi'a, shi ne zai sa a jawo su zuwa ga manufar abin da ake son a jawo su a kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk irin wannan ne ya karanta su. Shi yasa ɗabi'a mai kyau tana daga cikin abin da take jawo mutum zuwa ga addinin shi. Me ya sanya addinin musulunci ya fi kowane mai da'awar addini na musulunci, mai addinin musulunci ya fi kowane mai da'awar cewa shi ma addini ke gare, addinin musuluncin ya fi shi karantar da kyakkyawar ɗabi'a? Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ba su yarda da shi ba sun kirawo shi amini, sun kirawo shi sadiqun, sun kira shi kaza saboda kyakkyawar ɗabi'a. Sai kuma Allah ya yabe shi, innaka la'ala khulqin azim. To mu je mu dubi tafsirin wannan ayar. To amma yau ba mu siffantu da mutane da kyakkyawar ɗabi'a ba, kuma wai muna son mu jawo su zuwa ga addini, kaga akwai wahala. Shi kansa da'awar akwai salo na kira ga kowane mutum. Kamar ɗan ajin firamare ne da ɗan ajin secondary da ɗan ajin abin gannan ɗan O level. To kowane da kwai yadda za ka zo mashi da salo na karantar da shi. Amma ka fara lalata ni, ka lalata abin da nake a kai sama, abin da na yarda da shi, yaushe zan saurari kiranka? Zai wahala. Saboda haka ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatul hasana. Wannan shine ake so a kira mutane da Alkur'ani da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin kira na tausasawa, irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da mu. Wannan.